To alhamdulillah jama'a, kowa ya gaji bai saba ba. Yau muna cikin kwana na biyar ko na shida wanda ake fafata faɗa tsakanin ƙasar America da kuma ƙasar Yemen. A labarin da yake zuwa mana a yanzu yanzu nan cikin daren nan, faɗan ya kace me ya mafi ƙarfin na da, inda American ta yi amfani da sojojin ruwanta da kuma jiragenta na ruwa da kuma jiragenta na sama, wato B-29 da sauran jirage, inda take ƙoƙarin haran dakarun musulunci a bakin ruwa, inda kuma dakarunmu suke ta ƙoƙarin baran mata da manya-manyan jiragenta. American tana amfani da jiragen sama na ƙoƙarin kai manya-manyan hare-hare a cikin garuruwan Yemen, inda dakarun musulunci suke ƙoƙarin karewa. A yanzu maganar da yake zuwa mana, abin ya koma cikin ruwa ga baki ɗaya, inda a labarin da yake zuwa mana dakarun musulunci na bakin ruwa su suke samun nasara da dama, suna ta notar da jiragen ƙasar America. Dakarunmu dakarun musulunci na bakin ruwa suna ƙoƙarin su iya ƙoƙari, saboda haka a sa su addu'a. Idan muka dawo kuma cikin dakarunmu na ƙasa kenan, waɗanda suke harba mizal mizal ƙasar Yahudu, a yanzu haka su ma ba su daina ba, suna nan suna harba ɗaruruwan rokoki, ba su daina ba. Yau kwana 6 ana fafata wuta, wanda American ta fito da ƙarfinta gabaki ɗaya, ta fito da makamanta gabaki ɗaya, ta fito da sojojinta gaba ɗaya, amma duk da haka bata kai ƙasar Yemen ƙasa ba, kuma ƙasar Yemen bata fasa hare-haren da take yi, kuma ƙasar Yemen bata sare ba, kuma tana nan tana bakin iya ƙoƙarinta. Na farko, bata tsaya da ɓaran mata jiragenta a bakin ruwa ba. Na biyu, bata tsaya da hare-haren da take kaiwa a ƙasar Yahudu da kuma sauran base base ɗinsa ba. Na uku kuma, har yanzu ana nan ana fafatawa, ba abin da ƙasar America take samu face asara take samu. Saboda haka jama'a, a ayabta a ƙasar Yemen a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya ba su nasara, Allah ya ɗaukaka musulunci kuma ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
Nan muna cikin rara rara, gashi nan kuma shugaban kasa Brigadier General Abdurrahman Baba Tchiani an ɗaura shi a matsayin shi na shugaban kasa mai cikakken iko. Ina kake ne Rara? Shugaban kasa Tchiani fa ya zama shugaban kasa mai cikakken iko. Saboda haka ka fito ka yi magana fa, kace za ka yi waƙa ɗaya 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 har tara, gashi nan ana sauraron ka, kuma sai muka tabbatar da cewa waƙoƙin da kake ma shugaban kasa Brigadier General Abdurrahman Baba Tchiani taki ne. Don Allah ka ci gaba da yin waƙa, kar ka daina. Ka ci gaba da yin waƙa ma shugaban ƙasar Nijar. Wallahi in ba ka daina yin waƙoƙin nan ba, za mu neme ka. Kuma akwai wani bawan Allah ya ce ana neman ka wurjamjam, za a baka gudunmuwa, za a baka kyautan kuɗi, ka ci gaba da yin waƙa ma Tchiani. Alkhairi ne wallahi a gare shi. Amma sai nan ne fa mai kashe da kunnawa, muna jinjina ma al'ummar Nijar, kuma muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, sannan kuma muna jinjina ma shugaban kasa mai cikakken iko, wato Brigadier General Abdulrahman Baba Tchiani. Merci beaucoup, Allah min yettima baba.
Assalamu alaikum. Ina kira gare ku ƴan uwa, ku diba kamar abin da muke gaya muku, waɗanga su ne ƴan uwanmu waɗanda aka koro daga Murtani. Duk yawan gada kuke gani nasu, waɗanga ƴan uwanmu, kun ga yanda suka zakkuwa cikin motoci, haka ne suka zakkuwa. Kamo su aka yi a turo kamar yadda ka sa ana ɗauka buhu ana sa cikin mota. To Allah Ubangiji ya tsare. Haka duka abin da kuke gani, waɗannan duka ƴan Nijar ne.
To da farko dai ina muku sannu da zuwa, kuma ina matuƙar me ake cewa ba mu ji daɗi ba wannan abu da ya faru. Amma haka Allah ya ƙaddara, dama in ka tai ƙasar wani haka ne, wata rana ƙarshen ta zaka gamu da irin wannan walaƙanci ko wani abu. Amma babu laihi tunda Allah ya kawo ku lahiya nan, kuma muna fatan Allah ya sa ku ida gida lahiya. Shi dai muke fata. Yanzu abin da nake so gare ku, ku kwantar da hankalinku. Masu takardun aihuwa ko carte d'identité, ko da a foto ne, mu dai mu tabbatar da cewa kai ɗan Niger ne, cikakken ɗan Niger. Kenan wannan shaidun zai ba mu cewa kai cikakken ɗan Niger ne, za mu maka takarda laissez-passer ku tahi gida. Amma ba mu yi laissez-passer mutum guda guda. Gaba ɗaya wannan group kin naku da kuka zo, za ku yi ƙoƙari ku samu a muku laissez-passer guda, ku kama hanya. Kowa ya koma gida, mu yi fatan haka ne mafi alheri. Game da wannan abu da yake faruwa, déjà mu can Niger mun ma yi takarda mun haɗi. Tunda yanzu ku ne kashi na huɗu ina ji da kuka zo nan wajenmu. Akwai kashi na farko ya zo, na mance ko mutum nawa ne, shekaran jiya dai mutum biyar muka ma. Mun ma wasu da su masu 10 ne ina ga, mun ma wasu da su masu bakwai ne. Duk mun musu laissez-passer. To game da cewa abun ya fara yawa, ka aje a samu matsala a hanya, a riƙa gani ko da yaushe muna yin takarda ta laissez-passer. Shi muharin muka yi takarda rubutu can gida muka gaya musu. Muka ce ga abin da ya sa muke nan muna yin takardu. To.
To kamar yadda za ku ji a wagana, kamar yadda na gaya muku, waɗanga su ne, wagga ita ce mataimakiyar ambassade Dan amsa da babu shi nan. To alhamdulillah, kuma mu gode ma Allah da yau Allah ya sa ita da kanta ta taso suka zo suka gan ku cikin halin da kuke. Kuma wannan bidiyon ba wani abu ba ne saboda mu gaya ma duniya irin halin da kuke ciki. Kuma ko da Allah ya sa akwai wani wanda yake iya niyyar taimaka muku da abin da ya ƙarfi zai iya yi. Wa alaikum salam.
Ina da bayani.
To miya bayani?
Yanzu da mutane suke ciki, duk mutanen gada kaga ana kamowa, wani fasfar ne da shi, wani karti ne da shi, kwacewa suke yi. To kuma yanzu an ce sai da karti ko da wannan, ya ne da a yi wannan da sai fa sai ta tafiya gida?
Eh, to laissez-passer abin da aka gai yanzu, in ba kar takarda, ko da kana da hoton kartinka ko hoton passport ɗinka ga waya, in an wanda zai shaida cewa kai dan Niger ne, ana iya samu shi a zo a yi tire ke shi.
Mutane an gurga.
Yanzu in an ka kamo inda Allah ya samu akwai ko gida kake da takarda, kana iya ka kira a turo ma hoton aihuwar takardar ka ta aihuwa ko hoton kartinka, ka gane ko hoton takardar aihuwa an turo maka shi, za a yi tire nan ga sai a samu a yi muku laissez-passer yi. Saboda menene shaida? Su waɗanga abin da a shaida su su samu cewa wanga Nigerian na sun kai ma takarda. Kun san harkar duniya ta lalace yanzu. To don haka muke son ku gane.
Bisa kan harkar kuɗin mota, mu gaskiya ambassade Niger bata turo mu ba wani fon bisa ga irin wannan. Ba mu da wasu fon na irin wannan. In ta samu, mun sha samun irin wannan abu da yawa. Wata rana zai kawo tsakaninmu ne ambassade za mu yi cotiser, mu yi ƙoƙari mu samu. Amma wannan cewa mutum ɗaya, mutum biyu, wannan muna iya. Amma masha Allah haka akwai wahala, akwai wahala. Duk wanda suka rigaye ka zawwa, wallahi duk sun buga gida ne an turo musu kuɗi sun samu sun tahi.
Wannan takarda da za a yi muku, menene solution kinta? Yanzu in ka tashi nan ga hanya, in kana da kartin ma kana iya kashe jikka 15, jikka 20 ga hanya har gaba. To amma in suka yi muku wannan takarda laissez-passer ga hanya, ba za ka kashe dala guda ba. Ka gane ma'anarta ko? Wannan takardar tana nuna cewa lalle ga cikin halin da kuke. Duk wani ƙasa da kun hagu wannan takardar da kun gwada cewa aka kuna na ku koma waje guda kawai ku wuce, ba wanda zai biyan dala guda. Shine a ƙoƙarin muka yi muku wannan takarda. Amma yau a ce za a iya ɗaukar nauyin wanga duka jama'a ga musu kuɗin mota, gaskiya sai dai gwamnati, magana ta gaskiya Allah. Amma in ba gwamnati ba, ku ba ku gani wannan zai iya cewa sai dai gwamnati. Gwamnatin Nijar ɗaya ta Allah ga iya cewa waɗanga ita tana iya aiko jirgi gaba da cewa a ɗauke ku, tana da wannan ƙarfi. Amma mu ba mu da wannan ƙarfi gaskiya. Za mu gaya muku ƙarfin da gare mu, za mu iya mu yi bidiyo mu gaya mu duniya halin da kuke ciki. Wannan shine magana.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Watan shi wannan abu ne wanda yake wani wallahi daga cikin nan akwai wanda rabe ne da abinci tun jiya. Bai ci abinci ba. Kai da baka samu dala 100 da ka ci abinci, ya za a yi ka samu kuɗin da zaka ce zaka je garinku? Ba zai yi ba. Wani alhamdulillah, wani yana da abin da zai tafi. Wani bai da abin da ma a biya taksi daga nan a ce mai je gidan kar ka za ka hau mota ne ka hau, ka biya ma kanka ne ka hau. To in dai sai ya biya maka ne ya hau ne, ba zai taɓa zuwa wannan guri ba. Kenan wannan abin shine muke so dan Allah ku duba a yi ma a taimaka ma juna. Eh, a taimaka ma juna. Eh, yanzu nan ma nan gurin nan da muke yau sun zaka sun ce kowa ya wace. Sun ce daga yau ne. Daga yau ne. Sun ce daga yau ne kowa ya wace. To kenan kun ga abu ne wanda yake kai yanzu kai da baka da kuɗin abinci an ce ka wace, sai na zaka yi? Eh, abu ne na a duba gaskiya wannan. Insha Allah.
Ok, to insha Allah, to lalle mu dai za mu yi yadda za mu yi bisa ga wannan rijistar suna, za mu iya nema muku taimako. Kamar yadda kuka gani ana yi ko ina, hakan na muke iya mu yi. Amma kuma insha Allah wagga magana da kuka tsammani, ka ku tsammani wai kamar bakin nan ne, wagga magana gwamnati ya ji ta. Kenan yanzu muna nan muna sauraron ko da yaushe mu ji abin da gwamnati za ku ce. Ba mu da wata magana da za mu gai.